Yau ma dai kamar kullum idan na samu dama nakan ci Khadija, wato Khadija Kankana. Gidan da muke haɗuwa mai wannan abu kuwa, ni gidan yayana ne namiji, ita kuma matar gidan ce yayarta 'yar uwarta, amma ba iyayensu ɗaya ba. Alaƙa ce dai ta jini tsakaninsu. Na san cewa dama ƙarfe 10 na safe matar yayan ta tafi makarantar Islamiyya nasu da matan aure wanda suke tasowa 12. Hakan ne ya sa ƙarfe 10 da 'yan mintoci ko 17 ne na ƙarasa gidan. Kamar dai yadda aka saba ban ji motsin kowa ba. Na shiga har ɗaki na same ta kwance, daga ita sai irin rigar nan na bacci wanda duk yake bin ko'ina ya bayyana siffofin jiki, ga ta nan shara-shara. Sai chatin take a waya tana ta murmushi. Na kalli ƙirjin nan nata na ga gefensa da sun ɓullo ta cikin riga. Ga kan nonon nan sun ɗago sun turo riga, haka ya sa burata ta ƙara tunzura ta tumbatsa. Dama na sha maganin sanyi. Buratawa ta ƙara lafiya. Na shigo tare da sallama, ba ta ɗago kai ta kalle ni ba ta ce, "Kai ne sarkin cin banza?" Na ƙyalƙyale da dariya na ce, "Ni kuma sunan da kika bani kenan yau?" Ta ce, "Eh mana. Ba zuwa kake yi ka ci ni ba ka ci banza. Ba wata ƙaruwa da nake yi da kai." Na ce, "A'a, to yanzu wace irin ƙaruwa kike so ki da ni?" Bata mai da hankalinta wurina ba, ni ko na ta zo gefenta na zauna. Tana chatting ɗinta na miƙa hannuna na shafa cikinta. Na yi ƙasa da shi a wurin maranta. Sai na ji ashe ko wando bata sa ba. Saɓanin baya da ko da wane lokaci za ka ji durin nata da ɗan gashi. Wannan karan sai na ji ta aske shi yayi tas. Ta samu na saƙala hannuna na ciki. Na shafa ƙofar durin nata, na shafa shi sosai a hankali na fara yawo da 'yan yatsuna a ƙofar durin nata. Duk bata ce min komai ba, hankalinta yana kan waya. Na ce, "Wai me yake damun ki ne, da wa kike chatting?" Ta ce, "Wallahi wani gara ne nake so in wanke ya turo min wasu kuɗi. Kai kuma gashi ka fara wani shashafa ne sai so kake ka tayar man da kwaɗayi." Na ce, "To idan na tayar miki da kwaɗayi ba gani ba sai mace." Haka na ƙara miƙa hannayena na fara matsa mata nono ina wasa da ƙofar durin nata. Ai da na mai da hankali sosai can ina kallon ta wayar ta suɓuce a hannunta ta faɗi a kan katifa. Hakan yana faruwa na tabbatar da cewa lallai buƙatata za ta biya, saboda ita ma irina ce, idan tana buƙatu da son a ci ta to komai ba ta iya taɓukawa da kanta. Haka nan matsa kusa da ita na hau kanta na zauna. Na fito da nononta ina tsotsa ina caka mata yatsu a cikin duri, ina tsotsa ina caka mata yatsu a cikin duri. Na samu na tattara rigar na mai da ita gefe ɗaya. A wannan karan ko damuwa da in buɗe ƙofa ma ban yi, in rufe ƙofa ma ban yi ba. Kawai labule ne na taga da na ƙofar duka ko ina a sake, kasancewar yaran gidan sun tafi makaranta, ita ma matar gidan ta tafi makaranta. Saboda haka daga ni sai ita. Na zaro bura na zan caka mata, ta riƙe buran nawa da hannunta. Tana matsa min daidai wurin saitin kaciya. Tana lugugwita min, tana lugugwita min. Ni kuma na tura hannunta gefe kawai na ƙara gwale durin nata. Na soka mata bura a ciki. A hankali na fara sarowa ina zarowa ina mayarwa, ina zarowa ina mayarwa. Da farko dama burar bata riga ta shige ba saboda ai ƙofar durin bai riga ya buɗe ba. Can a hankali ina zarowa ina mayarwa, ina zarowa ina mayarwa. Har sai da durin ya buɗe na ji wani ruwa mai ɗumi mai daɗi a cikin durin. Haka ko na daddage na dinga buga mata gwatso, in na buga mata gwatso a kallo sai nonon nan sun girgiza. Ta wani jawo ni ta rungume ni ta matse ni akan ƙirjinta, ni kuma sai caka mata gwatso nake, ina ta caka mata gwatso. Can ta kawo ta wani sake ni. Ta sake ni ta rintsa idanunta ta buɗe bakinta. Hakan ne kuma ya sa da ƙarfin gaske na ci gaba da yin gwatso saboda na kusa kawowa. Na daɗe ina gwatso sai da ta kawo a karo na biyu. Na ƙara ƙarfin gwatson da nake yi da sauri. Ita kuma sai wani kukan daɗi take mun. Irin kukan nan wanda shi kaɗai idan ka ji shi sai ka ji kana so ka ci duri, balle kana ce ana maka wannan kuka. Haka na dingi, haka na dingi, can ko sai na ji ga ruwan nan tafe. Zurun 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 zurun, gaba ɗaya control ɗin jikina ya ƙwace min.
Kawai sai ka ji zurr na kawowa na kwanta a kanta. Na numfashi a hankali duk na yi gumi saboda tsananin tsabar aikin da na yi. A haka dai na kwanta a gefe bayan 'yan mintoci da na zaro burarta daga cikin durin nata. Sannan na koma gefe na miƙa hannun ɗauko wando na in sa, ta ce sai ka ƙara min ci ɗaya fa kafin ka tafi. Na yi dariya na ce mata to ai ko ci 10 kike so za ki samu? Ta ce to ni dai ka huta ka ƙara mu. Saboda kwanan ka 2 fa baka zo gidan nan ka ci ba kuma ban je ko ina ba. Alƙawari na yi ba zan je ko ina ba sai na yi sati. Saboda haka yanzu aikinka ne ya rage naka. Daga nan dai zuwa sati kullum in ka samu dama ka zo ka ci. Na ce mata to shi kenan. Na ɗora hannuwana a kan nonuwanta yayin da ita kuma ta miƙa hannunta ta riƙo buran nawa. Muna hutawa kafin mu huta in sake komawa a karo na biyu.